Daga nan gidan rediyon da Laifin Muryar Zamani tare da Mu'az Musa Ibrahim a cikin labarin ita wannan baiwar Allah. Kuma muna jin yadda ta yi ta ƙoƙari, ko in ce suka yi ta ƙoƙari na ƙoƙarin tsira da mutunci. Daga bisani a ƙarshen nan ta ba mu labarin yadda sun ƙara tsare su a lokacin da wasu za su je kasuwa da suke cikin motar, ita kuma za ta je jihar Katsina. Suka tsare su suka ce su kawo wayoyi. To ta ce ita fa a nan waje ta ta mazan, tun da dai baki bai mutu ba, duk da bindiga da aka ɗauko aka nuna mata. Wanda kuma daga bisani ta ce wani ya taɓa ta a cikin motar cewar ta fa yi shiru, wataƙila dai tunanin shi kar ta janyo musu ne. Ta ce akwai wata mata wacce ta yi wa wato wani bawan Allah da yake cikin motar inkiya cewar ya kawo kuɗi ta ɓoye masa. Kuma a lokacin da take mashi maganar ya miƙa mata kuɗin, sai Allah ya sa suka ganta. Ta ce kuma tabbas wannan mata ta doku, domin dai kusan sai da suka sassaɓa mata kamanni. A nan muka tsaya a shiri na shida, wanda kuma yanzu za mu shiga kashi na bakwai. Sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. To barkanki da shigowa a kashi na bakwai.
Barka ka dai.
Da fatan an tashi lafiya.
Lafiya lau, ya sanyi?
Alhamdulillah, sanyi.
Ya ƙoƙari, ya
Lafiya ƙalau, alhamdulillah. To mun ji gaɓar da kika ce gashi kun fito, duk da ke za ki taho Katsina ne da wayarki da kuma kuɗin mutane. A sauran kuma za su je kasuwa. Kuma kin ba mu labarin yadda ta kasance a lokacin da su waɗannan wanda kin ce kwata-kwata ma su mutum biyu ne, amma kuma ba abin da ba su yi muku ba na razana, domin dai sun razana ku.
Ako.
Me ya faru?
Ako mun razanu. Ko ina sai da suka shigo motar nan duk suka yi ta abu, suka yi sama ƙasa ko ina.
Sai da suka caccaje.
Sai da suka caccaje. Amma mu dai gaskiya ba su yi nasara ba, saboda kafin mu taso duk sai da mota ta tsaya, kowa ya ɓoye kuɗin shi. Sannan aka taho.
To a ina kuka ɓoɓɓoye kuɗin? Duk da dai ke kin ci a jikinki kika Eh.
Ɓoɓɓoye. A abin nan gaba gaban mota haka.
Can gaban mota.
Eh, a ciki. Suka buɗe duk suka sassa kuɗin.
To.
Suka ɓoye kuɗi. To sai da aka taho fa. Ni dai a wurin fa ba abin da na ji.
A nan lokacin da ake abin?
Ba fargabar da na ji a wurin.
Ba ki fargaba ba?
Habba, sai da na tafi.
Sai da kika bar gurin?
Habba.
Har da aka sa miki wannan bindigan ba fargaba a lokacin?
Wallahi ba fargaba. Kuma bindigar da aka cire min a wuyana ta nan ƙarƙashin abuna take bi ta je wurin wani nan ƙarƙashin wuyana.
Wuya ta wuyanki nan aka aka round ɗinta.
In an harbi wani Ta wuyana za abin zai wuce ya caki wani ya caki wani, da yake ni nake gefe.
Eh.
Ni nake gefe.
Tunda a cikin motar ne.
Ni nake gefen motar.
Dukkan ku a cikin motar. Kuma ke ce a gefe.
Kuma ni ce a gefe. Kuma shi da farko cewa ya magana banza nake yi, Hauwa zai gani ya ce babu kuɗi.
Tun daga ki hajiyar ƙauye. Eh.
Na ce wallahi babu kuɗi. Haka kawai ka saba ma Allah saboda kana so ka fita. Tunda ai ƙarya ne da kuɗi a jiki.
To To amma ai a wannan yanayin dama ƙaryar tunda ita ce za ta fitar da kai, kuma abu ne ba da haƙƙinka ba.
Ai ko wallahi haka na dinga rantsuwa, na ce wallahi ban da kuɗi. Ni na siyo kukan nan kasuwa zan je da ita, ban riga na siyar ba da kamar mun dawo.
Kukan mutane a saman mota.
Ban san me kukan nan ba.
Eh.
Na ce kuka ta ce. Kuma ka san dama fitowar ai wannan fitowar dama. Fitowar wannan mutumin ne wanda ya tasa ni a gaba yake cewa sai ya ɗauke ni.
Wannan ɗan saurayin mara kunyan nan.
Kuma muka zo hanya kuma muka zo muka samu wannan matsalar. Ran nan dai tafiyan nan ba.
Oh, wannan fitowar na gudu da kika ɗan gudu zaki je Katsina.
Eh, wanda ya ce sai ya ɗauke ni ɗin nan ba.
ɗan kwana biyu. In baki je ba ba?
Na ce in bai ɗauke ni ba duk nan yankin akwai wanda ya isa ya hana ya ɗauke ni. Na ce babu shi.
Kika ce babu.
Wallahi ba wanda ya isa ya hana ka ka ɗauke ni, ba shi.
Sai Allah da zuci da zuci, amma na ce sai Allah.
Eh. To amma a ƙarshe ai kuma gashi kin fitan kuma an haɗu.
An haɗu kuma, amma ba su bane gaskiya, ba shi bane, wasu ne gaskiya.
Kuma wayoyinku dai ba su ji hannunsu ba.
Wayoyinmu ba su fa karɓa ba, amma motocin da suka tare, kai kaga wayoyi hatta da suka yi haka a gefe.
Wayoyin da suke ansa.
Wayoyin da suka karɓi wayoyi.
Kuma dama kuma sun hana ku to, amma bakin ce su biyu ne kuma sun je saman wasu wajen wasu motocin, ku yanzu direban ku ba zai iya gudu ba tsakani da Allah, ku ga ku da yawa.
Wannan bindigar da an seta ko daga nan kamar kai zuwa ƙofar can sai ta je kuma ta ɗauke tayan mota, duk mu mutu.
Amma dai Hajiya, mutum biyu fa kike magana.
Wallahi mutum biyu ne su suka tare mu.
Kuma su ne sun tare motoci da yawa.
Ya haɗu. Motocin da suka haɗu, billahi lazi sun kai 20. Kuma sun karɓi wayoyi iyakan baka sani ba, iyakar zarafi sun karɓi wayoyi, aljihunsu ba sa yi, dai suka juye a ƙasa.
Wayoyin mutane.
Wayoyin mutane. Daga nan suka ce maza mu wuce.
Kuma ku ne ga ku a gaba.
Wani matashi yana ta kuka, ya ce shi tun da Allah ya halicce shi sai dai ya ji labari, bai taɓa gani ba yana.
Kuma shi ma a yankin yake.
Yana ta kuka, shi ba tashin hankalin shi ma irin matan nan da ake ta zane ta. Ake ta Ake ta zane ta, ake ta zane ta.
Duk an ga lokacin da suke ta zane ta.
To yana ta kuka, yana ta kuka. Sai ɗaya ya zo ya jawo shi ya ce harbe shi, wannan rayuwar shi ba ta da amfani.
Tunda yana
A haka za ka yaƙe mu. A haka za ka yaƙe mu.
Suke gaya masa.
Suke gaya mai.
Rayuwarsa ba ta da amfani.
Amma dai gaskiya ba a kashe kowa ba.
A gurin.
Wallahi ba wanda aka kashe.
Kuma da suka ce za su tafi da ku ba su tafi da ku
Ba a tafi da mu ɗin ba dai. Allah ya tsare ba a je da mu dajin nan ba dai. Amma dai gaskiya ran nan kan mun shiga alhini. Ba ce tun da ni dai ne ran nan har gari ya waye ban ƙara cin komai ba. Ni bindigan na ma gaskiya har zazzaɓi ne. Tsaye tsaye ne ta tafiya.
Ita bindigan da ke gani. To ai na ji ne da
An kula a nan fa, a nan fa. A wuya fa. Haba. A wuya fa aka sa bindigan nan, kuma ba wata wata kashe ni fa za a yi da.
Eh. To ai kuma ga kin ce bakin ki bai mutu ba. Kin ce bakin ki ko bai mutu ba.
Daga farko wallahi baki na bai mutu ba, sai daga baya.
Bayan an gama ma kila.
Habba. Sai na dinga jin abin nan. To yanzu ka ga daga bisani da yake ba su harbi, sai dai su shigo ka gansu kwatsam. Ba mu cika abin nan ba sosai, ba mu cika damuwa ba sosai, saboda ita dai mace in ba ta cika kai kanta ba gaskiya ba a mata wani abu. He dai maza. Kuma dole ka girgiza in ka gansu. Amma lokacin da ana halbin nan, ai ana halbin nan he ka ji har hanjin cikin ka kaɗawa yake. Da ka ji halbi sai ka ji har hanjin ciki ko ina jiki ya ɗaurawa.
Haka.
To he su ta halbin dama saboda duk a gudu a basu wuri, ko kuma wanda ya razana ya razana a abin nan. Amma yanzu gaskiya ba su cika halbi ba sosai, sai dai su shigo kwatsam.
Yanzu. Ba sa harbi sosai.
Ba sa harbi sosai.
Amma yanzu garin an samu zaman lafiya ne?
Duk da an kashe infoman mu, an dai kusa samu.
Har yanzu amma suna cikin wannan yanayi.
Wallahi har yanzu suna ciki, yanzu haka haka suke.
Ke dai kin samu kin tsallake.
Ni dai ina nan.
To amma ke kafin ki baro garin a nan a wannan lokacin, tunda ai bayan sun tare ku kin zo Katsina, tun daga nan baki sake koma ba ne?
Wani iri na koma mana, ai na ce maka gudun wannan mutumin ne, gudun shi ne na yi ai, wanda ya ce sai ya ɗauke ni.
Shine a lokacin kika koma, tunda ai kin ce ne akwai kuɗi da aka baki ma ki bayar ki kai na magada.
Na magada ba, sai da na je na kai kuɗin.
To.
Na dawo. Sannan kuma muka zo, ba shine muke zuwa bugun abin nan, bugun wake, bugun dawa. Bugun wake, bugun dawa, kuma ka ji ikon Allah, inda aka ce ba mai tsaro. Ko wasu baƙi suka zo wurin. Ana zuwa wurina za a fara dira.
A ba mu gane ba.
Ba haka zagaye ake bugun wake, kowanne na buga nashi. To in aka ce wani ya esko ya ce shi ba zai yi ba, eskon shi ba zai ba da kuɗi ba. To in aka ce an ziyarci wurin, wallahi in dai na je ni ake fara zuwa wurina.
Su suwaye za su ziyarta?
Su 'yan ta'adda.
'Yan ta'addan? Wajen ki za su fara zuwa?
Wurina za a fara zuwa. Wasu da suka taɓa zuwa su biyu, muna ta bugu. Muna ta bugu, muna ta bugu. Sai muka ga wasu masu bugu can gaba da mu kawai sun taho da gudu. Sun zo wajajenmu. Wacce ake daka ma ɗan tawaken sai ta ce, Sai muka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya aka yi? Sai suka ce wallahi ga su can har sun zo wurin su.
To.
Sai za ta gudu, he na riƙe mata abin nan, na riƙe mata riga. Sai na ce kar ki gudu MTJ, ki da buhun nan nan. Tunda kin ga mun riga mun buga wani waken mun gyara, ba a riga an sa a buhu ba.
Da za a yi ta gudun ma, da me za ta gudun?
In a buhu yake ya fi daɗin ɗauka.
To.
Ai ka san lokacin shi wake, lokacin da ake gyara shi waken suya, akwai duhun dawa. Cikin duhun dawa ake gyara shi.
To.
Sai na ce riƙe ta, sai ta kwashi buhun nan sai ta tafi da su, sai aka bar mu kaɗai. Sai suna zuwa na ce to ni dai yanzu in ma an ce in gudu a gudu ba zan iya gudun nan ba yanzu dai. Mun riga mun fara aikin nan, na ji yunwa. Ba abin da na ci. Kuma a ce yanzu a ƙara da gudu kuma an gaji, na ce gaskiya ni dai ba inda zan iya zuwa.
Haka.
Sai wasu suka biye mun, duk muka tsaya mu huɗu. Ai duk suka zagayo can, suka zagaye kowa he wuri na.
Nan ma kin yi taurin kan kenan.
Sai aka ce salamu alaikum. Sai na ce wa alaikum salam.
Hada sallama ba? Kuma kafin su taho kina ganin su? Suka yi sallama kuma ke ce ba mai amsa.
Ai shi yasa na ce uncle ni na gayyace ka kara ka ni. Na suka ce salamu alaikum, na ce wa alaikum salam. Suka ce baba, na ce na'am. Sannun ku da aiki, muka ce yauwa.
Su nawa ne a lokacin?
Su biyu ne su ma.
Su biyu.
Da ɗan dogo da gajere.
Amma baki san sunayensu ba.
Gaskiya ban san su ba ma, ban taɓa ganin su ba wa'innan har ga Allah. Sai suka ce sannun ku da aiki, muka ce yauwa. Sai suka ce wane ne esco, wa ke tsaron mu? He wata mata ta ce zuwa ya gari ya dawo, na ce a'a. Gaskiya fi sibilillahi ba wanda ke tsaron mu sai Allah da manzon shi.
Kika ce musu?
Su kaɗai suke tsare da mu. Mu ba mu da wani mai tsaron mu sai Allah da manzon shi, su kaɗai suke tsare da mu.
Kika yi fuska.
Sai ya ce to ai kowa ma Allah ke tsare da shi da manzon shi. Sai na ce ai ko mun gode ma Allah tunda dai kuna da musulunci kuma kun san mai tsare kowa Allah.
Kika gaya musu?
Na gaya musu. Sai ya ce baba, inda muka ji daɗin ki.
Daɗin maganar ki.
Da baki gudu ba.
kika yi musu.
Kuma muka yi sallama kika ansa. Kuma kika ba mu amsa daidai yanda ya dace. Amma kin ga wa'yancan na baya ga su can daga ganin mu kawai duk sun watse suna ta gudu. To yanzu misali baba, in suka je gaba su ce me muka ce musu? Na ce ban ma san su ba, ƙila ba garin mu ɗaya da su ba.
Kika ce?
Ni ban ma san ana aiki nan kusa da mu ba. A baki sani ba, ba ki jin maganar su? Na ce wallahi ba abin da na ji, ni dai abin da na sani aiki na da ya kawo ni kuma shi nake yi. Sai ya ce to Allah ya ba mu sa'a. Na ce to Allah ya ba mu sa'a gaba ɗaya.
Suka tafi.
Sai suka tafi. Ai kaga da suka tafi, ai ba a gama aikin nan da ni ba.
Dama ashe farar kura ce. Ashe duk wannan maganganun ma da kike a tsoracen ma kike. Kawai bakin ne na lokacin. Kin ma riga sauran tafiya.
Haba, ai ta duhu duhu da na gangara sai gida.
To amma ba kya tsoron a hanyar nan ko sake haɗuwa?
Ai ta duhu duhu.
Eh.
Duhun dawa ake
Dama kuma kila ba ku yi nisa ba.
Dama kuma ba mu yi nisa da gari ba. Sai da muka je har an gyara, na ce ba ku ga na dawo ba ko abin nan babu, daga ni sai ijabi ba takalmi. A wallahi na ba komawa gonan nan. Akai akai na ce wallahi na ba komawa. Ana zuwa fa gona, in dai ka san wannan matsalar Allah ya aiko ta za a same ta, to ana zuwa gonar ba a nufa wurin kowa sai wurina.
Wajenki in dai kina gurin.
Ni kuma sanadiyya kenan na guji aikin nan. Gaskiya na guji aikin nan, lokacin ma na daɗe ban je ba, ba na zuwa ko ina, ai dai in gari ya waye in na samu na ci abinci in kwanta. Ban zuwa. In aka ce ban je ba in ce to rikici na yara, Allah bai ɗoro min ba, ba ni da yara. Sai in damu kaina, to sai in ƙi zuwa wani bi. Wani jikon kuma ko ina kwance sai an zo, ki zo mu je, ki zo mu je, ki zo mu je. Sannan in tashi mu je. Amma in ka san an sa mutum eskon nan kamar haɗin kai, har a gama komi ba a ganin baƙin komi.
Har a gama in dai kana tare da wanda suka turo maka a matsayin escort.
Har a gama wallahi in dai an sa escort nan. To ba a komi har a gama.
To daga nan an gama.
Me?
Tashin hankali.
Tashin hankali ai sai dai a je a ji sauƙi.
To.
Amma ina maganar gamawa? Ai ba a gama ba tukun. Lokacin kaga akwai kuma waɗansu su biyu ne tsiraru. Ga ƙauyensu can yana da nisa da mu sosai. To lokacin har ƙauyenmu kafin a kashe su suka buge. Kuma wallahi ka sani su ma infomomi ne.
Suka buge kamar ya?
Su ba 'yan ta'adda ba.
'Yan gari ne?
'Yan gari ne, infomomi ne.
Har ƙauyenku suna zuwa?
Har ƙauyenmu sai su turo a yi mana illa. Ko a ce mutum ya tafi an je an ga an kashe shi, to lokacin duk su ne. Tunda wata mata 'yar wajajenmu 'ya'yanta fa sun je, ɗaya yana da 'ya'ya biyu, ɗaya kuma an gama gini, an gama mishi gidan shi, shi kaɗai za a mishi aure. Ran nan duk tare aka kawo gawawwakin su su biyu. An kashe su. To lokacin duk su ne 'yan ƙauyen nan na can. To sai aka kula aka ga su ne 'yan ƙauyen nan. Sai aka ce to in dai aka samu sa'a suna shigowa da ɗaiɗai da ɗaiɗai a kama su. To shi ɗayan sai 'yan uwan shi suka ce, ɗayan da ya zo ya je suka je suka ce to a kira shi a sa shi a ɗaki a mishi faɗa a ja mai hankali. Ko dai ya bari sana'an nan ko kuma su za su hukunta shi da kansu. Aka zo aka ɗauko shi aka sa shi a ɗaki, 'yan uwan shi maza suka taru magidanci bakwai. Aka zo aka yi tai mai faɗa, aka yi tai mai faɗa, aka yi tai mai faɗa, aka yi kamar a dake shi. Ai da ya fita ya ce wallahi duk sai ya kashe su.
Me yasa?
Saboda an mai faɗa. Ya ce da matar wansu da take gaggaya mai magana wallahi sai ya kashe ta. To da fa ya zo ya kashe sun nan, ita matar wan da yake ta kwana biyu ba ta da 'ya'ya. Har ta kwanta fa waje, teshin hiɗa ta kwanta da ita da mijinta, ita ce kai ni dai yau ban yarda da gidan nan ba, jikina bai bani ba, barin gidan nan zan in je can wani wuri in kwana. Sai ya ce kaki bani ni kaɗai, ta ce wallahi yau sai ta bar gidan nan ta je wani wuri ta kwana.
Bata gamsu da gidan ba.
Bata gamsu da gidan ba. Kawai shi ma ta yi tafiya ta bar shi shi kaɗai. Shi ma har ya kwanta ya ce bari dai ya tashi. Sai ya tashi ya tafi. To kaga zuwan nan da ya je ya ɗauko abokin shi ɗaya daga daji suka zo tare. Ya zo gidan ba ta nan. Sai ya fita ya shiga gidansu gidan yawa. Sai ya bugi taga. Sai ya sa hannu ya bugi taga, taga ta ɓalle.
Haka.
Sai ya haska babban wannan shi ya haska shi ya ce ka gan shi can a kwance, halbe min shi. Sai shi ɗaya ɗan ta'addan ya ce wallahi ni dai ba zan iya ba. Wanka ne fa, wanka ne fa, ɗan uwanka ne, ɗan uwanka ne, kakka kashe shi, kakka kashe shi. Ni dai ba zan iya kashe shi ba. Kawai sai ya karɓe bindigar, shi da kanshi ya halbe shi. Sai ya wuce wancan ɗakin na gaba kuma ɗakin wanshi ɗaya kuma.
Ɗan uwa ya harbe ɗan uwa.
Ɗan ubansu ɗaya. Sai ya wuce kuma wancan ɗakin kuma har yau inda wani wanshi yaken kuma. Sai ya kuma haska shi da fitila ya ce ka kashe min to wannan tunda ni na kashe wancan. Ya ce a'a ba zan iya kashewa ba wallahi. Ya jawo shi ya ce ɗan uwanka ne fa, kakka kashe shi, ɗan uwanka ne.
Shi wancan wanda suke tare wanda sana'arsa kenan ma Shi ɗan ta'adda ne kowa ya sani.
Shi wancan wanda ya ɗauko shi. Ya ce kakka kashe shi, ɗan uwanka ne, kakka kashe shi. Ya ko halbe shi ya kashe shi. Ka ji biyu kenan? Sai ya ƙara tsallakewa wancan layi kuma sai ya je kuma can ya buɗe taga. Kuma sai ya haska fitila ya ce gashi can ka kashe min shi, yana kwance da ɗan yaron shi suna kwance tare. Sai ɗa ya tashi da dai ya ga shi ne ya ce baba wani kakka kashe babanmu, kakka kashe babanmu, baba wani kakka kashe babanmu.
Ai ba zai bar shi ba tunda ya san idan ya bar shi zai tona mai asiri.
To sai ya fara kashe ɗan, sai ya kashe uban.
Subhanallah.
To daga nan ne shi wannan wanda ya zo da shi ɗin sai ya fuske bindigar. Ya ce wallahi zan kashe ka yanzu tunda baka da hankali. Danginka ciki ɗaya sai ka ƙarar da su saboda kai mahaukacin ina ne. Ciki ɗaya danginka sai ka ƙarar da su.
Ɗan ta'addan yake ma wanda informer.
Yake ce mai haka nan. Yake ce mai haka nan. Aiko ya ce sai Allah ya sa sai ya shiga masallaci, shi ɗan ta'addan bai tafi gida ba.
Shi ɗan ta'addan.
Sai ya shiga masallaci ya kwanta, ya bacci ya kwashe shi. Shi kuma sai ya ruga da gudu ya hau katanga ya fice. Ya tafi gida ya je ya kwanta. To dama yarinyar garinmu yake aure, ƙauyenmu take. Sai ya je ya kwanta. Ana zuwa da asuba kawai aka gan shi yana ta bacci shi wancan ɗan ta'addan.
Haka.
Sai aka kama shi. Aka kamo shi aka fito da shi jikin shi duk jini. Sai aka ce, sai ya ce kar ku kashe ni ni kaɗai, ku kamo wani. Shi ya je har gida ya ɗauko ni, kar ku kashe ni ni kaɗai.
Na san dai yau sai an kashe ni, to kar ku kashe ni ni kaɗai. Aka je aka fa ɗauko shi, aka zo aka ɗaure shi. Dangi suka zo suka haɗu suka kamo shi, shi ba a ma je wajen hukuma ba. Aka zo aka ɗaure shi, aka ɗaure ƙafafun shi, aka ɗaure hannuwa. Aka je aka kwantar da shi, aka ɗauko daman kara aka ɗora. Aka buga ashana aka sa. Yana ta ihu, yana ta ihu, yana ta ihu, wuta ta kama shi ko ina yana ci, ya tashi zaune.
Shi mutanen unguwa suka yi mishi haka?
Yayyin nashi.
Yayyinsa, wasu yayyin kenan, ba wanda ya kashe.
Waɗanda ba a kashe ba, ai su bakwai ne, kaga da ɗan yaro ya kashe uku, yaro na huɗu. Sai aka zo aka su suka ɗaure shi suka sa mai wuta.
Su 'yan uwan nasa shi ma.
'Yan uwan nashi suka sa mai wuta. Ya miƙe tsaye saboda wahala.
Kuma wannan duk a garinku aka yi?
A ƙauyen mu gashi can. Yarinya dai da matar shi wacce yake aure garin mu take, ƙauyen mu take.
To.
Har da 'ya'yanta ma. Ya tashi zaune, ɗan uwan ɗaya ya je ya ɗauko gora yana ci da wutan nan ya aza mai. Kawai sai kai ya wargaje.
Kansa ya wargaje.
He aka kashe shi. He 'yar shi babba wacce aka yi mata aure bara ta zo ta ce, "Babanmu, yanzu kai aka yi mu haka? Allah ya isa ma." Habba, aka ce hada su 'ya'yan a kwaso duk a watsa.
A cikin wutan.
Ai ko sai ga ta guje ta yanko daji ta zo da 'ya'ya gida.
Ta zo da 'ya'ya nan gidanku.
Ta gudo da 'ya'ya nan garinmu, ta zo ta zo gidansu.
To ita ya za a yi ta je ta kare ɗan ta'adda kuma?
Har da ciki, ai 'yar shi ce, babbar 'yar shi wacce ya haife ta.
To ai ko babbar 'ya ce, tunda har yayi wannan abun ta san ai sai a haɗa da ita.
Ai ko sai ga ta ta zo da 'ya'ya. To kaga sai aka kashe ɗaya a cikin waɗanda suka dame mu, saura ɗaya. To shi kuma ɗayan, ai ka ji na taɓa baka labarin 'ya'yan mai shamuwan nan ko?
'Ya'yan mai shamuwa haka.
Su shi kuma sai ya je wata rana suka je suka koro shanu da awaki. Su kuma 'ya'yan garinsu sun fita farauta. Tunda ma an hana zuwa farautar, taurin kai dai da kuma in kwana ya ƙare.
Haka.
Sai suka fita farauta. Suna ta tafiya a daji, suna ta tafiya a daji, sai suka yi karo da su. Su kuma sun ɗebo awaki da shanu. Sai ɗaya ya ce ma ɗaya, "Kai, ai ko wane ne na garinmu?" Sai ya ce, "Ai ko wallahi shi ne." Ai ko yana gani ya ankara da su, ya ce a bi su a kashe su.
A bi su a kashe.
A bi su a kashe su 'yan farautan nan. To ɗayan nasa yana da abin nan ko dai bai da gudu ne, ya aka yi kwana ya ƙare aka kashe ɗaya. Sai aka bar ɗaya. Sai ɗayan ya zo ya faɗi ya ce, "Ai ko ga wani can an kashe shi. Kuma wallahi wani ne ya kashe shi, shi da idon shi ya gan shi sun ɗebo shanu da awaki."
Haka.
Aka je aka ɗauko ɗa aka yi mai zana'ida ƙalalau. Aka kwana ɗaya. To ran na biyu 'ya'yan mai shamuwan nan fa da aka je aka gaya musu, sai suka taho. Suka zo suka ce ina ne gidansu.
Su 'ya'yan mai shamuwa.
Eh, suka ce ina ne gidansu. Aka nuna musu gidan. Suka ce ina ne ɗakin da yake. An tsaya koni koni, ya ce ba suka ce ba wani abu za mu mishi ba, ɗakin kaɗai za a nuna mana. Aka nuna musu ɗakin da yake, gashi a kwance kan gado.
A mace.
Bai mutu ba.
To.
Yana kwance wulaƙanci. Suna zuwa kawai suka ce, "Sauko. Don Allah dan Annabi kar ku kashe ni. Billahi lazi daga yau na daina, na daina." Suka ce, "Ka daina me? Ashe baka da mahali. Ka daina me? Me kake yi to? Me kake yi?" Ya yi shiru. Sai ɗaya ya fara halbi, ya halbe shi. Bindiga bata kama ba. Ya halbe shi, bindiga bata kama ba. Ɗaya zai ciro takobi ya ce, "A kar ka ciro, tunda kaga bindiga bata kama ba, ƙila ya ma gagare mu." Sai babban nasu yana can ƙofar ɗaki sai ya fito ya ciro ₦1000. Ya naɗe, ya naɗe, ya naɗe, ya naɗe, ya saka a cikin bindiga. Kawai wallahi suka halbe shi ya ta kama. Sai suka ƙara mai, sai aka ƙara cike shi, jini na ta zuba ko ina, jini na ta zuba. Sai aka ce a kai shi asibiti, ya aka ce ka a kai shi, aka ce sai an kai shi asibiti. Wani ya fito yana ta hargagi. Yaushe za a ce a mutum illa a ce ba za a kai shi asibiti ba, a ɗauko shi maza maza, shi wallahi sai ya kai shi asibiti. Ai kawai sai ga su bai rufe baki ba. Suka dawo aka ce bai mutu ba, suka ciro wata irin ƴar wuƙa aka ƙara sawa nan. Aka girbe har wannan maƙoshin. Tun da dama su biyun nan duk nan yankin duk sun damu jama'a.
Amma dai tun daga lokacin an samu sassauci a area taku, ba wai a garinku ba kaɗai.
Gaskiya to Sassauci dai, Allah ya kawo mana sassauci. Ai ina gaya maka kullum sassauci jirgin nan, in jirgin nan dai za a samu ya dinga yawo ko ina, to wallahi za a samu sassauci. Amma in dai ba jirgin nan ba ne, to gaskiya da saura.